Isra'ila ta yi barazanar zafafa kai hare-hare zirin Gaza. Gwamman bakin haure sun yi ɓatan dabo bayan da kwale-kwalensu ya nutse a gaɓar ruwan Italiya. Ƙasar Cote d'Ivoire ta kori dakarun sojin Faransa daga ƙasar. Isra'ila ta yi barazanar cewa za ta zafafa kai hare-hare zuwa zirin Gaza idan har ƙungiyar Hamas ta ci gaba da harba mata makaman roka, yayin da wasu masu aikin ceton Falasɗinu suka ce gwamman mutane sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai a ranar sabuwar shekara. Ministan tsaron Isra'ila ya yi ikirarin cewa idan har Hamas ba ta saki waɗanda suke ko kuma take tsare da su ba tare da dakatar da kai mata farmaki ba, makawa za ta fuskanci hare-haren da aka daɗe ba a gani ba a Gazan. Gargaɗin nasa na zuwa ne bayan da ya kai ziyara garin Netivot wanda ya fuskanci harin roka daga mayaƙan Hamas ɗin. A makonnin da suka gabata a ruwaito cewa mayaƙan Hamas sun yi ta harba makaman roka zuwa Isra'ila, musamman ma a arewacin Gaza, inda nan ne dakarun Isra'ila suke kai farmaki. A wannan Larabar ce ƙasar Saudiya ta miƙa kayayyakin tallafin jin kai ga ƙasar Siriya. Akalla jiragen dakon sama, wato jiragen sama na dakon kaya ne shaƙe da kayan abinci da magunguna suka sauka a filin jirgi na Damascus, a cewar kamfanin dillancin labaran Siriya na Sana. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa fiye da mutane miliyan 16 ne a Siriya suka dogara kan kayan agaji tun bayan barkewar yaƙin basasa a shekarar 2011. Ana dai ganin alamun zawarcin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da 'yan tawayen Siriya suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ko a farkon wannan makon, ministan riko na wato harkokin ƙasashen wajen Siriya Asad al-Shibani ya amsa goron gayyatar takwaransa na Saudiya da ya aika masa zuwa masarautar domin ƙara inganta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen juna da suka yi zaman doya da manja a baya. Rahotanni daga tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya sun yi nuni da cewa kimanin bakin haure bakwai ne aka ceto yayin da wasu 20 suka yi ɓatan dabo sakamakon nutsewar da kwale-kwalensu ya yi a teku akan hanyarsa ta zuwa Italiya daga Libya. A cewar magajin garin tsibirin na Lampedusa, daga cikin waɗanda aka ceto har da wani yaro ɗan asalin ƙasar Siriya mai shekaru 8 wanda ke fatan ya haɗu da mahaifinsa da ke zaune a nan Jamus. Sai dai kuma mahaifiyar yaron da suke tare na daga cikin waɗanda suka nutse a cikin ruwa. Yin hijira daga nahiyar Afirka zuwa Turai na wato da nufin samun rayuwa mai inganci ta ruwa na daga cikin manyan abubuwa mafi hatsari a duniya, inda alƙalmar hukumar kula da ƙaura ta duniya suka yi nuni da cewa kimanin mutane 24,500 ne suka ɓace ko kuma suka mutu a tsakiyar tekun Bahar Rum tun daga shekarar 2014. A yanzu haka dai ƙasar Italiya na shirin dakatar da shigar bakin haure zuwa Turai ta ƙasar, wanda a cewar ta hakan zai rage yawan asarar rayukan da ake yi a teku. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ce gwamnatinsa za ta samar da kamfanin bayar da bashi ga mutane da kuma masana'antu. A jawabinsa na murnar shiga sabuwar shekarar 2025 ga 'yan Najeriya, Shugaba Tinubu ya ce gwamnatin tarayya za ta samar da kamfanin ko kuma wato gwamnatin kamfanin da ƙasar za ta samar da zai yi haɗin gwiwa da bankin masana'antu da wasu hukumomin kuɗi har ma da ma'aikatun gwamnati zai taimaka wajen sauƙaƙa karɓan bashi a ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa wannan shirin zai ƙara inganta ɓangaren hada-hadar kuɗi da ƙara faɗaɗa hanyoyin samun bashi da kuma bayar da goyon baya ga ɓangarorin da ba a cika damuwa da su ba kamar mata da matasa. Dama dai tun bayan da ya sha rantsuwar kama aiki a shekarar 2023, Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya yi alkawarin sake fasalin karɓan bashi a ƙasar domin haɓaka tattalin arziki. Ƙasar Cote d'Ivoire ta sanar da cewa ta kawo ƙarshen dukkanin zaman sojin Faransa a ƙasar. A sakonsa ga 'yan ƙasa na shiga sabuwar shekarar 2025, Shugaba Alassane Ouattara ya ce ana sa ran dakarun su fara janyewa daga ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a watan Janairun nan da muke ciki, wanda zai kawo ƙarshen ayyukan sojin na tsawon gwamman shekaru a ƙasar. Matakin Cote d'Ivoire dai na zuwa ne ko kuma na kasancewa yayin da wasu daga cikin ƙasashen Afirka ke ci gaba da koran sojin Faransa daga ƙasar su.
A wani mataki na rage ƙarfin sojin Faransar a nahiyar Afirka. A cikin shekaru biyun da suka bata, wasu ƙasashen yammacin nahiyar Afirka sun ɗauki wannan ko kuma irin wannan matakin, wanda suka hada da Mali da Burkina Faso da kuma Niger. Na baya-bayan nan kuma su ne ƙasashen Senegal da kuma Chadi. Tun da wasu ƙasashen suka fara yauƙaƙa alaƙar su da ƙasashen China da kuma Rasha. A yanzu haka ƙasashen Djibouti da kuma Gabon ne kaɗai Faransa ke da dakarunta a girke. To labaran kenan zagaye na farko, ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW hantsi leƙa gidan kowa.
In kana hutu baka sport, baka motsa jikinka, baka hawa keke, wallahi duk ragwanta za ka.
Eh to gaskiya yanzu na fi hawa keke da yawa, sabila da shi keke ba bukatan ya ka sa masa man fetur, za ka ɗan je ka biya wasu bukatunka wanda ba lallai sai ka je da mashin ba.
Duk rayuwar da ne ban taɓa hawan shi ba, balle ma ko irin na ta ma a tura ne ban taɓa hawa ba, ban san ma ko kamar akwai shi ba.
Keke?
Kwama.
Laulawa?
Bai sukur.
Wannan laulawa a Nijar muke cewa. Ko kuma fa?
Amma kan ana cewa laulawa, amma akan ce kwama, a ce kuma basukur.
To a shekarar 1817 wani ɗan garin Karlsruhe da ke kudu maso yammacin Jamus mai suna Karl Freiherr von Drais ya bayyana samfuri na farko na keke, Latifa Mustapha Jafar.
Karl Freiherr von Drais.
Ɗan baiwa kenan, ni zan kira shi ɗan baiwa, shi ya kirkiro da wani samfari na farko na keke, Latifa Mustapha Jafar.
To samfarin keken nan fa ba shi da wato feda.
Ba abin da ake takawa da kafa kenan.
Ba abin takawa, kawai haka da kafar ake tattakawa kuma ana tafiya. Kasan har yanzu zaka ga ƙananan yara wanda shekarunsu bai wuce 1 zuwa 3 ba suna amfani da
ana amfani da shi a nan musamman ma Turai haka. To tun daga wancan lokacin keke yake ƙara samun karɓuwa a sassa daban-daban na duniya, kama daga Shekaru sama da 200, Latifa, kama daga ƙasashe na Turai har zuwa ga ƙasashenmu na nahiyar Afirka.
sama da 200 fa kenan.
To, Latifa, wannan batun na keke da martabar da keke yake da shi a nahiyar Afirka idan aka kwatanta da nahiyar Turai shi za mu tattauna a yau a cikin shirinmu na musamman na hantsi leƙa gidan kowa.
Jama'a fa ku taso, Jamus tana kira da mu zo don ci gaba. Da fari na sa Allah shine mai iko jalla, domin ya bani fasaha lallai na zo na ja kunnen mu fa 'yan uwa.
To amma Abdullahi, a nan Jamus, wato inda aka fara ƙirƙirar keke kenan.
Wato inda aka aihi keke aka yanke mata cibiya.
Yawwa, wani kiyasi da aka yi a shekara ta 2021 ya nuna cewa akwai kekuna kimanin miliyan 84. Kuma Jamusawa miliyan 72 ne suka mallaki keken, a cewar wannan ƙididdiga ta 2021.
To Latifa, wani binciken ma ya ƙara da cewa daga shekarar 2019 zuwa 2020 kaso 76 cikin 100 na Jamusawa kowane na iya hawa ko yana hawa keke.
Tabɗijan. To a wannan wurare ne ko kuma a ce fannoni aka fi amfani da keke a Jamus?
To ai Latifa, idan kika tashi tun daga ƙarfe 4 zuwa 5 na asbahin in zaki je a wurin aiki a nan Jamus, zaki ga mutane na zuwa wurin aiki akan kekunansu. Wasu suna zuwa siyayya da su idan rana ta yi, wasu kuma suna fita motsa jiki, wasu kuma suna amfani da keken ne
wato ta hanyar kamar zuwa ofis.
Ta hanyar kamar zuwa ofis, musamman ma a nan Jamus.
Babban abin mamakin fa, Abdullahi, shine wato a nan nahiyar Turai baka bambance talaka da mai kuɗi wai idan aka zo batun Hawa ba ma keke kaɗai ba, kuma wani irin abin hawa ne, ballantana kuma a ce a batun hawa keke.
hawa keke.
Ga misali, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz shi ma fa yana hawa keke.
Haba, to haka shi ma tsohon firaminista na ƙasar Holland Mark Rutte, wanda shine yanzu haka babban sakatare janar na ƙungiyar NATO ba ko NATO. To shi kuma duka rayuwarsa da ya a matsayinsa na firaminista yana zuwa ofis da keke, kuma har ya kammala aikinsa na wannan firaminista yana amfani da keke.
To Abdullahi, a nan DW ma, na san akwai ƙanana da manyan ma'aikata da ke rayuwa da keke, kuma mafi akasari da keken suke zuwa, ciki kuwa har da shugaban sashen Afirka misali Klaus Stecker da tsohon shugaban sashen Hausa wato Malam Thomas Mosh.
Allah sarki, Malam Tanko kenan.
To bar mu gayyato Malam Tanko, sunan da aka fi sanin shi kenan a ƙasar Hausa, wato musamman Najeriya da Nijar da ya fi kai mana ziyara a wancan lokaci. Malam Thomas Mosh, tsohon shugaban sashen Hausa na DW.
Mun yi babban kamu, mun kamo malam.
Bar sashen Hausa ne amma bai manta Hausa ba.
To malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa. Latifa, kin san da malam ya fi shekara 40 yana hawa keke?
To yanzu kai za ka ba mu labari ko malam za mu bar?
A wai ina son taɓa maki ne kaɗan ki san da
To yanzu da bari malam ya gaya wa masu sauraro tsawon wani lokaci ya ɗauka yana hawa keke.
To malam, na yi amfanin keke tun da nake kila shekara 6 ko ya, 8. Wato a lokacin keke shine abin zuwa makaranta ko zuwan abokaina a lokacin wurin da nake zaune. Bai kamata iyayena sun kai ni
makaranta ba ko wurin abokai.
Eh, haka ne.
Ya kake ji da keke a rayuwarka?
To, Na fi son amfanin keke saboda motsa jiki, sai kuma ba matsala cunkoso a kan titi. Ba ni da matsala saboda wurin ajiye mota, za a iya ajiye keke a ko'ina, ba matsala. Sai kuma idan hanya ba nisa, a nan Jamus, a nan Bonn misali, ba
Ba wahala ka isa wurin.
Ba wahala.
Nan da nan ka isa, da ka tashi minti 5 ko minti 3 ka kai.
Musamman ma yanzu da ake faɗaɗa hanyoyin keke a titunan cikin gari na birnin Bonn.
Haka ne.
A ɗazu malam ya yi wata magana, Latifa, na cewa wurin aje mota. Akwai matsala ne? Wurin aje mota don shi mutane suke yawan amfani da keke?
Eh, sosai kuwa. Ba wurare da yawa a cikin biranen Jamus inda iya ajiye motoci, ko kuma ya kamata a biya
Yauwa, batun kuɗin dama zan yi.
Kuɗin da yawa.
Amma aje keken ma kenan sai an biya kuɗi.
A'a. Sai akwai wani matsala saboda akwai barayi da suke sace keke.
Da suke
Ke, au, ana sata keke a Turai ma?
Sosai kuma. A nan Jamus ba wurare da yawa inda iya ajiye keke a cikin wani ɗaki ko kamar Gareji haka.
Gareji haka.
Akwai su da yawa, misali a ƙasar Holland.
Eh, to ai su kamar sun fi hawa keke ne, masu fi kowa hawa keke.
Malam, an taɓa sace ma keke?
Eh, ba a nan Bonn a'a, amma lokacin da nake zaune a Hamburg, wani babban birni na mutanen miliyan 2, an sace mini keke biyu ko uku.
To yanzu Malam Thomas Mosh, kai a matsayinka na tsohon shugaban sashen Hausa nan na DW, ɗaya daga cikin shugabanni na tashar DW sashen Afirka, wani zai yi mamaki a ce wai ga kaman shugaba mai mukami irin wannan kuma yana hawa keke.
Yana hawa keke ko?
Misali, idan muka bada misali da kai, akwai Klaus Stecker, shugaban sashen Afirka, shi ma da keke ke zowa. Zaka ga Idan ka kwatanta da ƙasashenmu za a ga to me yasa ku a matsayinku na shugabanni kuma za ku hau keke alhali kuna da matsayi irin wannan? Me hakan yake nufi?
Ina tsammani a nan ana nufi ke
Ana nufin cewa?
Ana nufin cewa hawan keke ba wani abu na mutanen
Talakawa ko
na mutanen talakawa, saboda kowane ya yi amfani da keke. Idan bai yi amfani da keke saboda zuwan aiki, wurin aiki, ana amfani da keke a weekend misali, saboda motsa jiki, saboda nishadi da akwai keke da yawa da suke amfani da
Nishaɗi ko
wutar lantarki.
Wutar lantarki. Sai kuma akwai keke wanda za a iya, ya kamata a biya kuɗi da yawa
A saye.
Yau wani ma tambayar da zan yi kenan, akan samu kekunan da suka fi motoci tsada.
saye,
Me yasa haka?
Motoci tsada kuma?
Ba haka ba ne, amma
Amma idan aka kwatanta da ƙasashenmu na Afirka watakila za su tsada.
Akwai kekuna masu amfanin wutar lantarki za a iya biyar watakila euro
5,000 ko 6.
5,000 ko 6. Sai kuma akwai wasu kekuna na motsa jiki, za a biya
Ko 7,000 ko
kila 7,000 ko 8 saboda wannan keke Na musamman ne, mai ƙarfi ne.
Na musamman ne. Wato irin kekunan da muke gani ana hawa da su wani Tsaunuka
Tsaunuka.
Tsaunuka ko kamar a Tour de France.
Wanda suke tseren kekuna da shi.
Haka ne.
To malam, a Afirka ka taba zuwa ba ɗaya ba biyu ba, ka taba hawa keke a Afirka? Ka taba gwadawa?
A'a.
Ba ka taba gwada? Saboda ba daɗi ne ko?
Saboda zafi.
Haka.
Saboda tituna ba tituna mai kyau. Akwai motoci da yawa amma ba wuri a hanya
wanda aka ce kawai na masu keke ne.
Haka ne.
Haka. To malam, sai mu ce mun gaishe ka, yana da kyau ka samar wa Latifa Mustapha Jafar keke ko da wacce za ta hau ne a nan don ta ci gaba da morewa.
Yawwa.
Mun gode malam.
To malam, mun gode.
Ni ma na gode.
Yawwa.
Godiya fa muke yi, Doce Bela fa na yi, addu'a fa nake yi, Allah ƙara dukkan sharri ɗan uwa. Sashin Hausa ku gane, Doce Bela ku gane, take ta bayani domin kar mu zan mun ware juna.
To kina ji fa ashe akwai barayin kekuna ma a nahiyar Turai, Latifa.
Kwarai kuwa Abdullahi, don kuwa a cewar hukumar 'yan sandan Jamus mai kula da aikata muggan laifuka ta ce a shekara ta 2023 an samu rahotanni na kekuna 260,000 da aka sace. Kuma ka san yadda kuɗinsu ya kama, kuɗinsu ya kama kimanin euro miliyan 200.
Injin dai suna da inshora.
To mafi akasari sun ce kusan a fiye da rabin kekunan da aka sace a wannan shekara ta 2023 suna da inshora. Kasan kuma aka ce abu yana da inshora yana nufin ko an sace maka kana da tabbacin inshora za ta sake maka sabo kenan.
To gwamnatin Jamus, Latifa, duk da wannan sace-sacen da aka samu waɗanda za a iya cewa sun karu a shekarar 2023, tana shirin ninka yawan masu hawa kekuna kan nan zuwa shekarar 2030, kuma ta ware makudan kuɗaɗe waɗanda suka kai euro biliyan 1 domin inganta wannan tsari nata na neman an bunƙasa hawan kekuna da kuma kyautata hanyoyinsu.
Shin wai Latifa, mai amfanin keken nan, wani amfani ne keken nan yake da shi da duk duniyan nan ma ta Turai za a ce kowa ya karkata hankalin kowa ya koma akan keke? A duk akwai garuruwan da a ƙasar nan fa za ka zo ka tarar da kowane gida ɗaya za ka samu aƙalla keke biyu a kowane family ɗaya, a kowane iyali.
To bari mu gayyato Abdulrahim Hassan, ka san shi ma guda ne daga cikin masu hawa keke.
Da barka da shigowa.
Su wato keke yana da matuƙar muhimmanci ne saboda dalilai guda uku. Na farko suna kallon.